Kar ka sake yarka a kasuwa. Sake yarka a kasuwa shine ba ta dama ta yi mu'amala da waya lokacin da take so. Daidai ne da ka ce ta yi yawo inda take so. Da wa za ta yi magana? Me amfanin wayan a hannunta? Yaya za a kula da wannan waya? Wa za ta yi magana da shi da ka bata waya? Wa za ta yi magana da shi? Wa za ta buga ma wayan? Ma wa za ta yi wayan? Kai ka tambayi kanka babanta, ma wa za ta yi wayan? Makai wa mamanta, wa yayanta, wa kaninta, ma wa za ta yi wa waya ne? Amana Allah ya baka, amana Allah ya danka a hannunka. Dole ka yi ƙoƙari ka tsare wannan amanar. Jama'a, yadda za ka saba ma Allah ka tafi wuta, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah ka tafi wuta, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kai ka wuta. Domin aiki biyu Allah ya baka, ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Yaran nan amana ne, amana ne a hannunku. Yaran nan amana Allah ya baku. Yarinya 'yar shekara 17, yaushe ta mallaki hankalinta daga kuɓutar da kanta daga tarkon fasikai? Amana jama'a, Allah ya ba mu waɗannan yaya a hannunmu. Allah zai tambaye mu amana ranar alkiyama. Idan yarka ta yi zina, Allah zai tambaye ka ta yaya aka yi haka, wani sakaci, wani sake kai har ta fada cikin wannan yanayi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku zuba ido, ku kula da amanar da Allah ya baku. Iyaye, Allah zai tambaye ku wannan amana ranar alkiyama. Idan wani ya taba jikin yarka, Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama. Amana Allah ya baka, amana Allah ya baka. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsare amanar da Allah ya baku. Iyaye, ‘ya'yanku idan suka gurɓata, Allah zai tambaye ku. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Za a tambaye ka akan wannan kiwo. Ko tinkiya ce, ai kiwo aka baka. Idan ta ma wani barna, ai za a tambaye ka. Bare yarka da ka aifa, ka sallama ta wa duniya. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana iyaye da Allah ya baku. Ku ji tsoron Allah, akwai ranar tsayuwa a gaban Allah. ‘Ya'yan da Allah ya baku, amana Allah ya baku. ‘Ya'yan da Allah ya baku, amana Allah ya baku. Allah zai muku tambaya akan ‘ya'yanku a ranar alkiyama. Allah zai muku tambaya akan ‘ya'yanku a ranar alkiyama. Ku gabatar da maslahar kiyamarsu akan duniyarsu. Idan yarinya ta kai aure, kuma kaga tana so ta yi aure, kai mata aure, kai mata aure. Sha'awa ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutum da ita. Idan sha'awa ya tashi, qul huwallahu zaka karanta ya tafi? Jama'a mun fahimta? Idan ta kai ta yi aure, a yi mata aure. Babu laifi in za ta yi karatun da ta yi karatunta. Idan mijinta ya amince ta yi, sai ta yi. In bai amince ba, ta yi aurenta. Gidan aurenta, annabi ya ce university aljannanta. Gidan aurenta gidan aljannanta. Gidan aurenta gidan aljannanta. Karka mata asara ta rasa kiyama saboda wani buri na rayuwar duniya. Iyaye, amana Allah ya baku ƴaƴan nan, amana Allah ya baku ƴaƴan nan. Ku tsare wannan amana. Kar ka yi wasa da amanar da Allah ya danka a hannunka. Allah ya je ya tsare ka a ranar alkiyama, ya azabtar da kai a sanadiyar amana. Ku kula da 'ya'yanku, ku sa ido ma 'ya'yanku, ku dinga binciken wayoyin 'ya'yanku, ku dinga duba suwa 'ya'yanku suke magana da su a cikin wayoyinsu.